'Yar shugaban manzanni, haske na cikin gidan annabta, abin ƙauna ga dukkan muminai, kai Fatima Batula. Tsarki ya zama suturarki, kunya ta zama adon rayuwarki, tsoron Allah ya cika zuciyarki, ke ce Az-Zahra mai daraja. Mai yawan ibada dare da rana, haƙuri ya kasance ginshiƙinki, biyayya ga Allah da manzonsa. Kin taso a gidan wahayi mai albarka, a ƙarƙashin tarbiyyar manzon Allah, kin zama abin koyi ga mata masu neman yardar Ubangiji. Kai Fatima Batula, ke ce abar misali ga salihai, mai zuciya mai tsarki da tawali'u, mai ƙaunar Allah ba tare da girman kai ba, rayuwarki ta cika da ibada da sadaukarwa da haƙuri. Kin jure wahala saboda gaskiya, Allah ya ɗaukaka matsayinki. Masoya suna tunawa da kyawawan halayenki, domin su yi koyi da rayuwarki. Tsarki da kamun kai suka haskaka ki, har kika zama abin alfahari. Ya Allah, ka ƙara salati da salama ga Annabi Muhammadu Mustafa da iyalansa tsarkaka masu daraja, da sahabbansa masu biyayya. Ya Allah, ka shiryar da al'ummar musulmi, ka haɗa zukatanmu akan alheri, ka ba mu ikon koyi da Annabi da iyalansa na gari masu tsarki. Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka sa ƙarshenmu ya kasance da imani, ka ji addu'o'inmu cikin rahama. Amin ya rabbal